Bilal Billa ya kira wa kansa ruwa, sai magana ake akan abin da ya yi. Shahararren ɗan wasan barkwanci Bilal Billa ya janyo cece-kuce a kafafen sada zumunta bayan bayyana wani bidiyo da ya nuna shi yana rungumar wata yarinya. Wannan bidiyon ya haddasa martani daban-daban daga magoya bayansa da masu bibiyarsa a shafukan sada zumunta. Bilal Billa, wanda aka fi sani a wasan barkwanci da waƙoƙi da nishaɗi, ya shahara sosai a shafin TikTok, Facebook da Instagram, inda yake jan hankalin mutane da salonsa na raha masu ɗaukar hankali. Sai dai wannan bidiyon da ya bayyana ya bar jama'a da tambayoyi mabambanta. A cikin bidiyon an hango Bilal yana dariya da yarinyar, suna shaƙatawa tare, sannan a wani lokaci ya rungume ta. Wasu daga cikin magoya bayansa sun kare shi, suna cewa hakan wani ɓangare ne na wasan barkwanci ko kuma nishaɗi kawai. Sai dai wasu sun yi Allah wadai da hakan, suna ganin bai dace ba, musamman ma ga mutum mai tasiri irin shi. Bayan bayyanar bidiyon, wasu sun yi hasashen cewa hakan wata dabara ce ta janyo hankalin mutane domin ƙara shahara, inda ake cewa ya kira ruwa. Wannan salo yana da amfani ga masu tasiri a kafafen sada zumunta domin yana jawo tattaunawa da ƙarin mabiya. Ko hakan wani shiri ne na tallata kansa ko kuma wani lamari ne na gaske. Sai dai wasu suna ganin cewa Bilal Billa ya sake jawo kansa, kuma ana ci gaba da tattaunawa akan lamarin.
Sai dai kuma daga baya Bilal ya fahimci cewa kamar mutane suna cece kuce akan wannan magana. Ana ganin cewa Bilal ɗin ya cire wannan bidiyo daga shafinsa. Mutane dai da dama na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu kan wannan batu na cece kuce, ganin cewa wata da Bilal Billa sun rungume juna. Idan hali ya yi mun samu wannan bidiyo, za mu kawo muku ga yadda wannan bidiyo ya kasance.
Shin menene ra'ayinku akan wannan batu? Ku bayyana mana ra'ayoyinku domin ci gaba da kawo muku labarai daga tashar Kannywood TV.